Ahmad Amin matashi ne da Yahuda suka ga yana da hazaƙa, yana da basira, yana jin Faransanci, yana jin Larabci. Put sai suka ce sun ba shi admission a jami'a ta Faransa. Ya dawo ya ta rubuce-rubucen tarihi gaba-gaba na Musulunci, ya ta rubuta sharri da ƙarya. Mustapha Siba'i yana ɗalibi 300 level. Malamin shi ya je ya yo karatu daga Almaniya, ita ce ƙasar Jamus, ya dawo. Ya zo an rikito kan shi, ya zo zai karantar. Ga su nan muna da su a nan ABU, ga su nan muna da su a BUK, a Ɗan Fodiyo, duk muna da su. Wai lecturori ne, wai professors ne a Islamic studies. Wani ko sallah baya yi. Yes. Muhammad Higab, wanda ya rubuta muku littafin syllabus na Islamic studies, 'yan secondary 1970s, 1980s. Abdulhalim Higab kana la yusalli, ba ya sallah. Wa huwa yunkiru ma huwa ma'lumun min ad-din daruratan. Wa idza ra'aytahu ra'aita yahudiyan bi ma'ana al-kalima. Na san shi ne nake faɗin haka, ba na ji, na san shi. Haɗuwata ta ƙarshe da shi a Kaduna kafin ya mutu. Su ne suka rubuta muku syllabus akan Islamic studies. هذا يدل على أنه لا بد للقراءة الجديدة من تاريخنا الإسلامي. It means we need to read, to research, to write a fresh Islamic history, to design a fresh Islamic syllabus and curriculum in order to teach our younger generation the true Islam. Dole ne a sake komai sabo. Eh, abin da nake nufi kenan. Domin duk syllabus ɗin da waɗannan suke rubuce-rubuce a kai ko da curriculum ɗin ko, 1954 aka rubuto shi daga Ingila. Ina son ku sani, dukkan syllabus da curriculum da ake karantarwa na Islamic studies, Islamic history a Nigeria, ƙasar Ghana, Sierra Leone, Niger, tun 1954 suka zauna suka yi designing nashi. 'Yan Nijar da sauransu aka rubuto musu daga Faransa, mu kuma aka rubuto mana daga Ingila aka zo aka kawo. Don haka hatta bayan independence ba updating nashi ba. Don haka in ka gan shi so wretched, so poor. Kai ka gwada ka gani, mutum nawa ne je karanta Islamic studies a wata jami'a daga cikin jami'o'inmu, ya zo ka gan shi very vibrant, ka gan shi current, ka gan shi yana da wayewa kai? Outdated, wretched. Saboda haka ko ya zo cikin gari sai dai ya zama fitina ga mutane. Mutane suna cewa ya yi digiri akan addinin Musulunci, College of Education Kafanchan. Haka suka je suka kai musu wannan syllabus din tun 1980s shi ake karantarwa. Sai mutum ya je NCE Islamic Studies daga College of Education Kafanchan, sai dawo sai ka same shi gashi nan sululu. Advanced Teachers College Zaria, nan lokacin tana me, tana ATC, FCE ta yanzu, duka irin wannan syllabus din ne. Da haka musulmi sai kun kafa jami'o'i rayayyu waɗanda za su raya muku matasa. In ba haka ba, wallahi ba za ku samu malamai waɗanda za su iya withstanding challenges of the time, waɗanda za su iya amsa matsalolin yau ba wallahi. Sai dai kawai kowa ya nemi abinci ya ci da iyalan shi, ya mutu ya baku da bala'i. Malam yake cewa don haka sai ka ga kai waɗanda ke rubuce-rubucen tarihin ma a yanzu kawai tunaninsu irin tunanin Yahudawa ne, ko kuma tunani ne irin na 'yan Shi'a. أو بذلت لهم أموال لطمس الحقائق التي لا بد من بيانها للأجيال الصاعدة. Ko kuma sai ka same su suna binne haƙiƙa na tarihi wanda ya kamata a ce an fasa wannan tarihin, 'ya'ya da jikoki da za su biyo baya sun sani, kamar Ahmad Amin. Ahmad Amin duk rubuce-rubucen da ya, Zuhurul Islam, Fajrul Islam, Duhal Islam, dukan shi yayi ne on contract yi wa Yahudawan Faransa. After graduation, ya gama first degree, da suka ɗanɗana mai sai suka ce to shikenan, sun bashi abin da za su iya. Idan yana so yanzu sai dai biya ainihin tuition fee, sai dai biya kuɗin makaranta. Ya ce shi ɗan talaka ne. Sai suka ce to shikenan, zai iya ci gaba da karatu bashi, idan ya gama dan sai ya biya su. To da aka gama ya ji an ƙaƙaba mai maƙudan kuɗi, bayi da halin biya.
Sai suka ce to why not ya tace musu tarihin musulunci, amma sai suka ce ga irin ka'idojin da zai biya rubuta. Sai ce fine, shine ya rubuta musu Zuhurul Islam, Duhal Islam, Fajrul Islam. Shi ke ya rugurguza musulunci a ciki. Ahmad Amin, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Shi yasa akwai aiki fa wallahi. Matasa, da ku nake. 'Yan kasuwa, ma'aikatan gwamnati, ku ku zo ku ji wannan tarihi kawai ku tafi, amma matasa ku muke so mu shirya don ku tunkari wannan aikin. Ku iya Larabci, ku iya Turanci, ku je ku rubuta a duniya gaskiya, ku faɗi gaskiya abin da ya faru.